Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau Alhamis 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1439, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 na shekara ta 2018. Yau ta'aliƙinmu za mu kawo sammun hana samari aure kashi na biyu.
To yanzu kuma ga ci gaba da kawowa bayani game da sihirin hana aure ɓangaren maza. Kamar yadda wasu dama suka ji a karatun da ya gabata game da bayani akan alamu na sihirin hana aure, wato da kuma dalilansu, cewar har yanzu dalilan da suka saka a da aka samu ƙarancin tuzurai da gwagware da waɗanda suke yin juji da suke yin saura, a inda muka kawo abubuwa daban-daban har guda 20, muka ce su ne dalilan, alal misali, ba duka ba. To saboda haka yau ma za mu ci gaba da kawowa dalilai ko alamu na sammun hana maza aure kamar yadda yake faruwa a wannan zamanin. Amma a zamanin da ba a cika samun irin waɗannan abubuwa na yanzu, musamman ma waɗanda suke da ƙin jin magani da taurarewa kamar na yanzu ba. Mun dai kawo dalilai da sukan saka haka ɗin. Waɗannan alamu za mu raba su kashi huɗu ne. Akwai inda boka yakan yi amfani da shi kansa saurayin akan shi ya hana kansa auren da kansa, a inda zai kasance shi ne zai ƙi yin auren, duk wata shawara da za a bashi ba zai karɓe ta ba. Abu na biyu kuma, dalilin yakan faru ne ba a kan shi saurayin ba, wani ne, wato yakan zo daga wani dalilin hana auren, ko dai idan ya ce din yana so, idan ya kawo wacce yake so, kila ko iyayensa su ce ba su yarda da ita ba, ko ba su yarda da gidansu ba, ko ba su yarda da tarbiyyarsu ba, da sauran irin waɗannan dalilai, ko waɗansu abokai. Mutum zai kasance yana da wani abu da ya yarda da shi, shine ya sa ma mutum wai idan yana neman budurwa wai sai ya tafi da wani abokinsa. To shaidanu sukan yi amfani da irin waɗannan abokan, tunda sun san cewa in suka baka shawara za ka ɗauka. To saboda haka kullum idan ka zo kana neman yarinya, in za ka nemi shawarar su sai ka sun ce a'a, kar ka aure ta, su kawo maka wani dalili wanda tunda ka yarda da su sai ka gamsu da irin wannan dalilin. Akwai waɗanda kuma zai kasance dalilin rashin yin auren nasu, boka ne yakan yi amfani da kowace budurwa idan sun ce suna son ta, ko kowace mace, a inda faufau za ta ki. Idan ka batta ka koma kan waccan, ita ma ta ki. In ka koma kan waccan, ita ma ta ki. Saboda ka rasa yadda za ka yi, kuma ƙila an dame ka da surutu akan kai auren. Akwai wanda kuma zai kasance dalilin na rashin yin auren nasa bai san daga ina ba ne, shi dai kawai haka ya ji, kawai dai ya kasa yin auren. Duk wata hanya da zai bi ta yi auren sai ya ga ta toshe. Duk wani abu da zai kama don yi auren sai ga ya kubce masa. Duk wani abu da ya je nema don saboda ya yi auren sai ya rasa shi. Bai san daga ina ba ne. Shin wani hali ne nasa? Shin wannan abu sammu ne? Shin wannan kila ma za a yi tabinci a gano ba sammu, kamar misali babu sammu, kamar babu aljanu, kamar babu komai. Alhalin kuma shi ma boka ne yakan turo waɗansu shaiɗanu su riƙa haddasa irin wannan halin. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda za mu yi magana a kansu. Na farko shi ne wanda muka ce dalilin rashin yin auren daga shi kansa ne saurayin, a inda wani zai riƙa ji a koyaushe idan aka yi mara magana aure to sai ya riƙa jin damuwa, ba abin da ya wasa a ce za a yi masa magana aure. In wanda zai fada shi da fada ne ya fada da shi da fada, in wanda zai zumbure baki ne ya zumbure ba, in wanda zai tashi ya bashi ne ya tashi ya bashi. Shi dai ko da yaushe baya so a yi magana aure. Duk maganar da ake ciki, duk hirar da ake yi mai daɗi, da an yi masa magana aure to daga sannan wannan hira a gunsa ta gurɓace kenan. Kuma duk waɗansu nasihohi da za a yi masa na akan yi auren ba zai karɓe su ba. Nasihar da na gaba da shi za su yi masa, nasihar da abokai za su yi masa, kai hatta nasihar da malamai za su yi, kai hatta abin da shi da kansa zai karanta na farallar aure a littattafai, wannan ba za su saka ya himmatu wajen yin auren ba.
Ba na mantawa ina sakandare na taɓa jin irin wannan halin. To kun san mawaki abin da yake ji a zuciyarsa idan ba furta shi a waƙe ba, zuciyarsa ba za ta kwanta ba. Lokacin ina sakandare aji biyu, kawai sai na ji ina cewa Allah ka karɓi sahihiyar addu'a ta da nakan yi bayan dukkanin sallata, na faɗin ya mai hani mai kyauta, ka taimake ni ka daina yin kuma mata, kuma masu ran sauran ka zam halakarwa, dukkan abin da maza sukan ji a mata, a gare ni an ɗauken sare na huta, ni duniyar ma na ga ta yi ƙazamta, domin yawan matan da ke a cikinta, halakar su Allah da ta zam haskawa. Jama'a sukan daman akan kayi aure, aure akwai falala ka yi shi ka more, ina faɗin tafi can ku tashi ku dare, ai duniyar yau ta mu ce ta gwagware, falala a gunmu har akwai ta ajewa. To a gane wannan fa tun wajejen shekara ta 1972 ake magana, lokacin ana makaranta, ana sakandare a sannan daga baya ai irin aure da ake yi dai na sunna dai sai gashi kuma an yi. To amma a wancan halin, irin wannan halin da nake faɗa haka ne ni ma na ji har kuma na waƙa irin har na furta shi. Wayannan baitoci ba su kenan ba, na taɓa karanta wayannan baitoci sannan nake wa 'yan mata lacca a makarantar shekara a sakandare, inda suka matsanta min sai na yi waƙa, sai na yi waƙa. To yin sai na karanto wayannan baitocin, to ai ko ba su ji daɗin wayannan baitocin ba saboda irin abubuwan da suka nuna. To haka yadda na faɗa din, akwai waɗanda suke a yanzu haka suna nan miliyoyi masu wannan hali. Su waƙa ɗin ne kila ba su ko kuma sun waƙa ɗin ba a ji sun rera ta ba. Akwai wanda zai kasance ma in ya san a guri kaza ko gida kaza ko gari kaza akwai budurwa a garin, kila gida ne na ƴan uwansu, kila gida ne na ƙawayen iyayensa ko abokan iyayensa maza, to fa ya washi wa'annan gidajen kenan. Za ga cewa yana kin kaiwa ziyara irin waɗannan gidajen gudun cewa kar wani tsautsayi ya faɗa a yi masa maganar auren wannan yarinyar ko a gidansu ko a can gidansu yarinyar ko yarinyar ita kanta. Na sha ganin waɗanda ɗin irin wannan ya faru da su. Akwai wanda zai kasance kuma baya son ya ga mace, to idan ya ganta ɗin akwai irin abubuwan da yake ji, yakan ji zuciyarsa ta buga, ko ya ji faɗuwar gaba, ko ya ji tsoro, ko gumi ya keto masa, wani abu makamancin wannan. Haka duk lokacin da ya ji muryar mace haka zai ji, ko ma ya ga wani abu wanda irin na mace ne, kama ce gyale ko wani takalmi irin na mata ko ɗan kunne ko arowaro, wani abu ne dai makamancin wannan, to haka zai ji irin wannan damuwar, haka zai ji irin wannan halin da yakan shiga. Akwai wanda zai kasance ma in ya san a wannan hanyar akwai mace, amma tsakaninsa da matar wannan hanyar idan ya bi ta bai fi mita kamar 100 ba kawai, ya gwammace ya bi ya zaga ya bi mai mita 1000, kilomita guda, ya za wai dan dai kar ya fita inda wannan matar, dan kar ya je ya ga wannan matar. A maimakon ya bi shortcut, ya gwammace ya bi doguwar hanya ya ta zagewa ya ta zagewa, kamar yadda Bahaushe yake cewa hanyar lafiya a bita da shekara. Kuma idan aka yi rashin sa'a ya kacibis da mace, to fa sannan ne zai ji kaman ba shi a sama yake, a ƙasa yake, gaba yake yi, baya yake yi, shin kafofinsa makwa suna motsawa kwa idan yana tafiya. Yana so fa ya wuce ta, amma sai ya kaman ɗaure shi an dabebe shi a gurin. Duk mun samu masu irin wannan halin. Akwai wanda ya kasance zai je yana son matar, ji baya kinta a zuciyarsa, to amma kuma yayi maganar auren ne ba zai iya ba. Akwai wanda zai ya ƙayyade wa kansa wani lokaci ko wani hali, wai sai wannan halin ya tabbata, ko sai ya kai wannan halin sannan zai aure, ko sai ya gama makaranta ya samu digirori iri kaza, ko kuma a'a sai ya kai wani matsayi akan sha'anin kasuwanci ko a ƙwarewa da wata sana'a, ko kuma sai ya kai wani matsayi a cikin karatu na Alƙur'ani, misali ya zama gangaren, ya zama yana rubuta Ƙur'ani da ka, wani abu ne makamancin wannan. Ko ba zai aure ba sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, ya gama ginin gidansa, sai ya kai ga ya yi gida ya gina, shi ba zai zauna a gidan haya ba, shi ba zai yi aure yana da keke ba, sai yana da babur, ko sai yana da mota, ko sai yana da matsayi iri kaza, ko sai ya ci zaɓe tukunna. Abu ya tafi ya tafi ya tafi, ya yi ta tafiya, bai ta tafiya ba zai ankara ba, sai ya ga warin ƙannansa, sa'annin ƙannansa, ko kuma waɗanda suke shekarunsu ɗaya da ƙannansa Sun yi auren ba auren ba sun mahayayyafa. To a nan muke jan hankali ga samari da 'yan mata da dukkan waɗanda ma ya kasance ya kamata a ce su yi aure bisi ba, su sani cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce ku kuma ya kawo wannan ƙa'ida wacce sai ta haka ne ita kanta duniyar za ta ci gaba, sai da aure, hatta lafiyan nan sai da auren zai zama ta tabbata. Kuma ya halicci waɗansu gaɓoɓi a jikinku waɗanda suka kasance su kuma amfaninsu sai an yi aure. A kenan idan ba a yi aure ba, ba za su yi aikin da Allah ta'ala ya halicce su saboda shi. Muna magana fa ta yadda Allah ya tsara. Allah ta'ala ya tsara bi yadda namiji ya biya bukatarsa ta wata hanya ba in ba ta aure ba, sai waya Allah idan ta hanyar kwarakwarai, ta hanyar kuyangi, ta hanyar bayi, in ya kasance a sanda ake jihadi ne ɗaukaka kalmar Allah. Mace ba a yarda ta biya bukatarta ta wata hanya ba, ko da kwa da wani ɓangare a jikinta za ta yi amfani, lallai sai ta hanyar aure. Ba a yarda saurayi ya amfani da hannunsa ko wani abu ya biya buƙatar kansa ba. Hakan nan mace ko amfani da wani namiji ɗan uwansa ko mace ‘yar uwarta. A gane Allah ta'ala ya hana wannan kuru-kuru, ya yabi farjinsu, gabansu, ba sa aiwatar da shi sai a wajen matansu. In maza ne sai abin da hannunsu kuma ya mallaka shine bayi. Idan haka ne fa innahum ghairu malumin, ba ababen zargi ba ne, tunda sun yi abin da Allah ta'ala ya yi musu umarni ya halatta musu, ba kuma zai zarge su akan wannan ba. To saboda haka in an gane wannan to shikenan sai mu dora akan abin da muke magana. Nasiha ta mu shine duk wata gaba wacce ya kasance Allah ta'ala ya halicce ta amma ba ta yin aiki na abin da Allah ya halicce ta din, to a ƙarshen ta lalacewa ne, ko dai ta motsi ko kuma ta mutu ko kuma cuta ta kama ta, a ƙarshe ta lalace. Ba ka ganin likitoci sun lissafa ɗaya daga cikin dalilan kamuwa da kansa ta mama shine daɗewa ba a yi aure ba, shine daɗewa ba a shan nonon, wato babu haihuwa kenan, ko kuma ana haihuwar amma kuma ana ƙin bewa yaron nono. Saboda me kenan? Saboda shi nonon baya yin aikin da aka halice saboda shi, saboda haka sai sankara ta kama shi, kamar yadda take kama goro, kamar yadda take kama dankali. Kuna ganin guragu yan uwanmu waɗanda ya kasance Allah ya sa musu na ƙasa a ƙafa, muke fata Allah ya ba su lada, wanda ba sa iya tafiya, wanda suna da keke wanda suke tukawa da hannu, amma in kuka dubi hannayen nan za ga masha Allah kwantakwara kwantakwara, akwai kwanji sosai, amma in kai ƙasa ka dubi kuma ƙawon sai ga su kuma shafal shafal. Me ya kawo haka? Za ku gane cewa waɗannan hannayen da suke lafiyayyu masu ƙarfi da kwanji, saboda suna yin aikin da Allah ya halicce su saboda shi, shine suna riƙewa wannan abin handle na tuka wannan keke, suna motsa hannayen. Wannan ce ta sa hannayen suka zama lafiyayyu, jini yana gudana. Magani idan an ce mace tana da nuna ƙanana ƙanana ko kuma ma babu, abin da likitoci suke ba da shawara shine su samu wani abu mai kama da bal tana ta lelayawa a kewayen nonon, sai ka cewa jini dama jini ne baya zuwa, jiyoyin sun buɗe, jini yana zuwa, sai ga nonon kawai sun tashi sun girma. Wannan ce ta saka in kuka duba za ku ga cewa yawan wayanda suke yawan ƙara da ƙanƙantar gaba, yawan ƙara da motsewar murya, yawan ƙara, sai ga cewa marasa aure ne, saboda waɗannan gaɓoɓin an halicce su ne a yi amfani da su wajen aure, ba a yi. Matan da za gani cewa suna fama da ƙara, yawancinsu na ba sa jin yadda suke so a gabansu, motsewarsa, rumur da sauran irin waɗannan dalilin da yake kawo ke, ko kuma ya kasance ga maman ya fito ya yi girma, amma saboda an daɗe ba a yi aure ba ko an daɗe ba a sha shi ba, sai kace a hankali a hankali kuma yana koma yana motsewa. To saboda haka wannan ba wani abu ne yake nunawa ba illa wayannan gaɓoɓi ba sa yin aikin da Allah ta'ala ya halicce su saboda haka muke jawowa hankali akan cewa wayanda ba su da aure, ko don saboda wannan lafiya ta jikinsu, ya kasance su yi don su ƙwato lafiyar jikinsu, baya ga falala da take da yawan gaske ta aure, baya ga lafiya da ake samu wajen kusantar iyali, baya da ladan ciyarwa, da ladan biyayya, da ladan haƙuri da ake samu. Kuma in za ku duba ku gani cewa ba wani likita a duniya da za a ce kana cuta iri kaza bai baka shawara ka riƙa yin motsa jiki gwargwadon halinka, gwargwadon lafiyarka, gwargwadon shekarunka, ka riƙa motsa jiki iri kaza. Da yawa daga cutoci da ake fama da su, irin na hawan jinin, irin na suga da sauransu, kansa da sauransu, yawancinsu ciwon hanta ne, ciwon kwai. Idan da a ce masu yin wannan tun wuri, tun da kuruciyarsu sun fara yin exercise, suna motsa jiki, to waɗannan cutoci ba za su sami, ko ku sun sami su ɗin dandanan za a iya shawowa kansu. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da na faɗa za mu yi magana akan musamman da yake hana maza aure. To amma yanzu ga guda ɗaya mun fara kawowa, da fatan a karatuttuka na gaba za a ji sauran guda uku ɗin.
Sai mu dakata a yau. Abubuwan da muka karanta, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah, duk waɗanda suke wannan guri da waɗanda suke sauraron mu, Allah ka yaye musu abin da yake damun su, ka kuma ba su a cikin falalarka abin da yake suke nema. Innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah. La ilaha.